بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على عباده الفناء، سبحانه وتعالى الذي أرسل إلينا رسولا محمد صلى الله عليه وسلم إلى جميع الخلق من الجن والإنس، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, kuma muna godiya a gare shi da ya sake ba mu wata dama ta lokaci da lafiya muka gudanar da ibada ta sallah asubahi, kuma har muka ci riba na wannan lokaci muke gudanar da karatu na littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, a inda yau za mu tashi akan alƙiyamu, ma'ana tsayuwa, amma tsayuwa a cikin sallah, tsayuwa da kuma wato tsayuwa domin gudanar da kabbara harama. Ba a yin kabbara harama kamar yadda muka faɗa a karatun da ya gabata, sai an tsaya cak, an tsaya tsaf, an nutsu, an kalli alƙibla, sannan ake yin takbiratul ihram. To bayan takbiratul ihram akwai kuma wata tsayuwa, shine tsayuwa don gudanar da ita sallar kanta, ma'ana yayin da za a fara karatun Fatiha, karatun sura, ko kuma ce yayin da za a fara karatu addu'a, istiftahi salati, karatun Fatiha, karatun sura, sannan a tafi ruku'u, a ɗago, a tafi sujjada. To yanzu muna kan abin da ya shafi tsayuwa ɗin. Malam yake gaya mana, yake cewa wa kana sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda shi aka aiko don ya koyar da mu yadda ake yin sallah. To a gaya mana mu sani cewa ya kasance ya ƙifu fiha qa'iman, Annabi yana tsayawa a tsaye car, babu tankwasa, babu karkata, baya waiwaye, babu komai. Idan ya tsaya fuskanci alƙibla, to ya tsaya tsaf zai gudanar da sallah. Hakan kuma tana faruwa fil fardi wa tatawwu'i, ma'ana tana faruwa a cikin sallarsa ta farilla da kuma sallar tatawwu'i. Me yasa ya ce i'tibaran bi qaulihi ta'ala? Dan karɓar umarnin da Allah madaukakin sarki yayi a gare shi da sauran al'umma, inda yake cewa wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku tsaya a gaban Allah yayin da za ku gudanar da ibadar sallah, qanitina, kuna masu kankan da kai, kuna masu nutsuwa, kuna masu fuskantar sa, ba tare da ana ta soshe-soshe ba, ba tare da ana ta waige-waige ba, ba tare da ana shiga ana fita daga yanayi na ibada ba a shiga yanayi na wasa. Wannan ya zo a cikin Suratul Baqara aya ta 144. Ya ce wa amma fi safari, amma lokacin da ma'aiki ya kasance a halin tafiya, fakana yusalli ala rahilatihi nafilatan, to yakan kasance wasu lokutan yakan yi sallah akan abin hawansa. Kaga wanda zai yi sallah akan abin hawa yanzu kenan ba ana nufin zai yi sallah a wato ainihin a tsaye ba, domin rahila tana ɗaukar nau'in abubuwa da dama. Na farko daga ciki shine a ce yana kan doki, ko yana kan jaki, ko yana kan raƙumi, ko yana kan alfadari. Duka wayannan nau'in da na faɗa annabi yana da su kuma yana hawa ya tafi. Sannan fakana yusalliha ala rahilatihi nafilatan, ya ce wa sanna li ummatihi an yusallu fil khawfi shadidi. Amma kuma daga ƙarshe aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'ummarsa yayin da suka shiga cikin tsoro da firgici su sallaci wannan sallah wato ala aqdamihim, akan kafafuwansu kenan dai a tsaye cir. Ana nufin da ruku'un sallah da tsayuwar takbiratul ihram da kuma ruku'un sallah da sujjadarta duka za a gudanar da su ne a tsaye. Duk za a gudanar da su ne a tsaye, ma'ana ba a buƙatar yanzu a yi ruku'u, domin kada ku yi ruku'u masu hari su kawo muku hari.
Masu farmaki su kawo muku farmaki a ci galaba a kanku. Wannan shi yake nuna cewa a lokacin da ake gudanar da sallar, idan da za a ga sun taho, to za a ɗauki makamai a farmasu don kare addinin musulunci da musulman da suke gudanar da ibada. To shi kenan, yayin da suka taho aka ɗauki makamai, ina sallar take? ‘Yan uwa, manzan Allah sai ke tabbatar mana da cewa sallar tana nan. A yi sallama daga inda ake, a ɗora daga inda aka tsaya, ba kuma za a dawo a ɗora sallah ba. Wasu malaman sai suka ce a idan an gama yaƙin ma na iya karasawa, amma rajin magana shine yayin da suka taho, to assalamu alaikum ɗin nan shi yake nuna an gama sallah, Allah ya karɓi sallan kuma zai ba da lada. Aw rukubanan, ko kuma su yi ta akan abun hawa. Ma'ana ana so a gaya mana asali ba a yin sallar farilla akan wani abun hawa sai a halin yaƙi ko a halin tsoro ko kuma a halin firgici da aka shiga cewa za a iya kawo hari, za a iya kawo farmaki, za kuma iya cutar da al'umma a irin wannan lokacin. Kama taqaddama, ma ne ce kamar yadda ta gabata. Wa zalika qaulihi ta'ala, wannan yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki yake cewa hafizu ala salawati, ya ku da aka wajabta wa yin sallah, to ku ba da cikakkiyar kariya da kulawa akan sallah, was salatil wusta, sannan musamman ma sallan nan ta tsakiya. Wanda wannan sallah ta tsakiya an samu saɓani na fahimta daga malamai. Wasu suna ganin wannan sallah da muka sallata yanzu ta asubahi ita ce sallar tsakiya, wasu suna ganin a'a, isha'i ce ta tsakiya, wasu suna ganin la'asar. Amma wanda aka fi karkata shine sallar wato ainihin la'asar. Malamai suka ce ita ce ake kyautata ta, ita ce salatul wusta. Amma me yasa wayancan suka ce sallar isha da sallar asubahi? Idan muka kallaci sallar isha da sallar asubahi, su ne salloli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta waɗanda ba sa iya samun su a cikin jam'i a matsayin akwai sifa da alama ta munafunci a tare da su. Da haka akwai buƙatar kenan a sa ido wajen kula da wannan sallar mu a karan kanmu, sannan a sa ido akan wannan salloli kuma a karan kan 'ya'yanmu da matanmu. Kuma ana fuskantar matsala, mata suna zaune a gida, wasu kallo, wasu bacci, wasu hira, amma irin wannan sallolin da sauran ma salloli ba a samun su a cikin lokacin da ya kamata a same su. Alhalin su suka samu garaɓasar da ba mu maza ba mu samu ba. Mu an ce ba za mu samu cikakkiyar ladar sallah ba sai mun baro gidaddajinmu mun yi taku. Idan muka yi doguwar tafiya, mukan fifita da samun ladar bi wannan doguwar tafiya. Ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai makwabtan masallaci, kamar gidan nan na Malam Ibrahim da aka yi masa haihuwa a yanzu. Idan ya fito, saboda yana so ya samu irin wannan ladan, sai ya miƙe da niyyar sallah ya fito, kuma wannan masallacin da yake kallon gidansa zai shiga, amma sai ya kamar bokon daji, sai ya zagayo ta layin masallacin makwabtanmu, sai ya zagayo ya zagayo, sai ya dawo, sai ya shiga masallacin, saboda kada makwabta da suke da nisa su fi shi samun lada irin na tattaki yayin da za a tafi masallaci. Kuma ba a tafiya masallaci da niyya guda biyu: bari in je in na biya wajen tela na, na karɓi ɗinki ko na bashi ɗinki, sannan in wuce masallaci, kuma ka ce kana so ka samu ladan tafiya masallaci. Sai dai daga lokacin da ka je ka aiwatar da wannan, kai niyyar tahowa masallaci, a wannan lokacin ne za ka samu ladan zuwa masallaci. Da haka ana yin niyya ne kamar da manzo Allah yake gaya mana: innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Duk wanda ya kasance zai yi niyya, to ya kudurci niyya akan aikin da yake so ya gudanar, kuma dan neman samun lada na bai ɗaya a wannan aikin. Domin duk wanda ya niyya, ya buga mana misali, daga garin Makka ya ɗauki ƙafa ya yi tafiya zuwa garin Madina da niyyar yin hijira, to Allah zai cika masa ladan hijira. Amma wanda ya ɗauki ƙafa ya tafi don ya samu wata mata, ko don ya gudanar da kasuwanci, ko don ya yi wani abu, Ko dan wata gona da yake so in ya je ya ji an ce mai ita kaza ya mutu yana so ya siya, to ladan hijirarsa zai tsaya ne a iya wannan. Ka tsaya wasa kuma malamai suka ce zai iya samu, zai kuma iya rasa. Zai iya yin hijira ya tafi garin dan ya auri wannan matar, kuma ya je bai same ta ba, kuma Allah ba zai bashi ladan hijira ba. Zai iya samu ya je kuma ya samu matar ya aura, amma iya ladansa auren matar ne, ba za a bashi ladan barin Makka don ɗaukar kalmar Allah ba, don tabbatar da wato ainihin addinin musulunci ba, kamar yadda za a ba sauran. Sannan sai yake cewa na sai yake cewa yawa auru kubanan ko akan abun hawa, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Yake cewa a wannan sai yake cewa a cikin sallar was-salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu kankan da kai da tsoron Allah da kuma wato ainihin nutsuwa, ba tare da waige-waige ko soshe-soshe ba. Fa in khiftum, amma a duk lokacin da aka shiga yanayi na tsoro da firgici, farijalan, to sai ku yi ta a tsaye, babu ruku'u babu sujjada, na wato ainihin na dukawa da miƙewa da tafiya sujjada da karyar gwiwai da yin amfani da gabbai guda bakwai, wanda Allah yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Har za ka ga wasu suna rubuta a ƙofar masallaci, suna gani ko a fahimta su cewa Allah yana nufin masallatai kadai aya take magana. A'a, ai ayan ma asali bata sa masallaci ba sai daga ƙarshe. Gaban mu guda bakwai, tafukan hannu guda biyu, da ƙoƙunan gwiwar mu guda biyu, da goshi da hanci, da kuma tsinin kafafuwan mu, wato ƙarshen yatsun mu manya guda biyu, shine idan muka ƙirga za su ba mu guda bakwai. Su ne Allah yake gayawa wannan gabbai namu kada mu sarrafa su wajen bautawa wani Allah ba Allah. Annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lalle duka wannan gabbai za a sarrafa su ne wajen bautawa Allah. Sannan sai aka shigo da masallacin da aka gina dan a gudanar da ibada, shi ma sai ya shiga. Sai aka ce shi ma masallaci an gina shi, an tanade shi don yin ibada ga Allah, to kada mu maida shi gidan biki, gidan fati, sai dai duk wani abu da za a yi domin Allah. Misali, za a gudanar da karatu domin Allah, za a gudanar da lacca domin Allah. Mata ma idan za su yi aure, malamai suka ce ya halatta su zo su taru a wajen, wata daga cikinsu ta tashi ta yi masu nasiha. Duk dai wata ibada ko wani abu da za a gudanar dan yadda za a yi a gyara al'umma su zama sun samu ingantacciyar mu'amala a tsakaninsu, ya halatta a gudanar da ita a masallaci. Amma za ka ji an gaya maka akwai wasu da aka ware, kamar sanarwar tsintuwa ko sanarwar ɓata ko sanarwar ganewa, za ga duk a masallaci wannan ba a ce a yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wasu daga ciki. Amma a zauna a tunatar da juna ta hanyar karantarwa, ta hanyar faɗakarwa, lacca da sauransu, wannan kan ya halatta, babu komai. Fa idza amintum, manzo Allah yake gaya mana, Allah ya ce a duk lokacin da kuka dawo cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, wannan tsoro ya gushe, ya ce to fazkurullaha kama allamakum, to ku dawo ku ci gaba da ambatan Allah, ku dawo ku ci gaba da sallah kamar yadda manzon Allah ya gaya muku, Allah ya ce haka ake yin ta. Ma lam takunu ne ta'malu, wacce ba za ku yadda kuka dawo farko kuna yi, za ku zo ku tsaya, za ku yi ikama, za ku yi takbiratul ihrami, za ku karanta Fatiha, za ku zo ku yi ruku'u, za ku dago daga ruku'u, za ku yi sujjada, za ku dago, za ku gama har zuwa abin da ake cewa min takbiratul ihrami ila taslim, har daga farkon kabbar harama har zuwa wato ainihin cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan gaba kuma muna so mu tunatar da 'yan uwa, za ka ga cewa dukkanin masallatai na ahalin sunna idan sun idar da sallah ba sa yin addu'a a ce a karanto kaza, a karanto kaza, a karanto kaza. Amma wannan ba ya nuna cewa ba a addu'a ba ne, ba ya nuna cewa ahalin sunna ba su da buƙata a wajen Allah ba ne. A'a, Suna da buƙata, su ne ma suke da buƙata, domin su suke yin koyi da manzon Allah irin yadda ya ce a yi addu'a. Domin Allah ce fa'iza faragata fansab wa ila rabbuka faragab. Idan an idar da sallah, ku zauna a inda kuke, sannan ku nuna wa Allah maɗaukakin sarki ƙanƙancin ku, ku ba kowa ba ne ba, ku ƙasƙantar da kanku, ku kwaɗaitu da abin da Allah yake bayarwa. Abin da suke koya maka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa yana da buƙata. Ya halatta in gaya wa Allah bukatuna, sannan in hada da na al'umma musulmi gaba ɗaya. Amma ba za a dawo a ce mu karanta kaza, mu karanta kaza, kuma mu yi jama'u da bukatu iri ɗaya ba. Mun ma taƙaice Allah, domin Allah shi ne mai akwai, kuma yadda ya buga mana misali a hadisi ya ce wallahi da za mu taru a fili ɗaya da kalma ɗaya, mu buɗe baki lokaci ɗaya, mu faɗa masa buƙatunmu, kuma ko mu nawa ne a duniya, kuma ya zama buƙatar babu guda biyu iri ɗaya, Allah ya yi alƙawarin zai biya mana, in kuma ya ga dama ma a lokaci ɗaya. Bayan ya biya mana, saboda shi ne cingin ma cingin mai akwai da baya rasawa, Allah subhanahu wata'ala ya ce ba zai kai kwatankwacin ka ɗauki allura tsininta ka saka a cikin kogi ka zare ba, a matsayin cewa ya ragu abin da zai ragu daga cikin abin da zai ragu a cikin bayan an biya mana dukkan bukatunmu. Kuma ya ce fa a misalin da za a dawo da waɗanda suka mutu da wanda za a ƙarasa halitta, duk mi wannan buƙatar Allah zai biya mana, zai babu, kuma ba zai zama ya tauyu da abin da allura za ta tauye ruwan kogin Maliya ba yayin da aka tsoma. Kaga Allah shine mai akwai wanda baya rasa. Wa salla sallallahu alaihi wa sallam fi mardi mautihi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam rashin lafiya na wanda zai koma ila rafiqil a'la, zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya gudanar da sallah jalisan, a zaune. Wa sallaha kazalika marratan ukhra qabla hadhihi, kuma kafin haka ma Annabi ya taba gudanar da sallah wato ainihin a irin wannan lokacin na rashin lafiya, hina shtaka, shi ma dai a lokacin da ba shi da lafiya. Wa sallan nasu wara'ahu qiyaman. Amma wannan lokacin na farko, ba lokaci na biyu na rashin lafiyarsa. Lokaci na biyu na rashin lafiyarsa sun samu ilimi, sun samu gogewa, sun samu wayewa, sun yi irin yadda ya koya masa a wancan rashin lafiyar na farko. A rashin lafiyar na farko, lokacin da yake yin sallah ɗin, da ya ji ba zai iya tsayuwa ba a matsayinsa na limami jagoran sallar, sai ya zauna. Da ya zauna, su kuma sai suka yi sallah a bayansa, suka ɗora suna ci gaba da yin ta a tsaye, tunda su suna ji a jikinsu suna da wadatacciyar lafiya. Amma ne fa'asharu ilaihim, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallar sai ya masu ishara ba tare da ya bari an idan ko an gama sallar, sai ya masu ijara an su cewa kowa da yake bayana ya zauna, a zauna ku ci gaba da bina da a sallah ne a zaune. Fajalasu ko duka gabaki ɗaya, babu wanda ya musa umarninsa na ishara. Wanda shi yake nuna cewa yayin da aka ga wani abu na gyara a cikin sallah, ya halatta a yi ishara don a gyara. Ya kamata mu fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk a cikin tarihinsa da siffofinsa ana gaya mana yana ganin baya kamar gaba, amma limami na iya ganin bayansa a lokacin mutane sahunsa na farko a lokacin da ya yi ruku'u, ko a lokacin da ganinsa ya karkata a dama ko ya karkata a hagu ba tare da ya waiwaya ba. To ko kai kake jagoranta sallah, ciwon kai mai tsanani ko zazzaɓi mai tsanani wanda ba zai iya sa ka fita daga hayyacinka har ka kasa yin sallah ba, za ka iya, amma in ka tsaya ta iya yiwuwa za ka faɗi. Ko mun sani in an faɗi a lokacin da ake tsaye ana iya tashi ba a daidai ba. To a wannan lokacin kai ma ana so ka yi sallan nan a zaune, kuma mamun da suke bayan ka su ma gabaki ɗayansu ana so su yi irin yadda mamun da suke bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, su ma sai su zauna. Falamman sarafa qala, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, sai ya waiwayo, sai ya fuskanto mutane, sai ya ce: Yace in kiftum, kaɗan ya rage ya ku mutane ku sani, anifan ɗazu da muna sallah. Ma'ana tunda an idar yanzu aka idar zai ce ɗazu, tunda ɗazun ta wuce yanzu ana halin ba a sallah ake ba. Tafaluna fi'ila Farisa war Rum, kaɗan ya rage ɗazu ku irin ɗabi'u na mutanen Faris da mutanen Rum. Me suke yi? Sai yake cewa ya ƙomuna ala mulukihim, duk lokacin da sarakunansu suke zaune, to su kuma mutanen da ke zama tare da su na fada, komin matsayin da sarki ya baka, in dai kai ba sarki ba ne, kai ma a tsaye za ka tsaya. Mutanen Faris da mutanen Rum haka suke gudanarwa. Ya ce me? Sai ke cewa hum qu'udan, su kuma suna zaune. Ya ce to fala tafa'alu, nan gaba idan dai kuka ga irin wannan kar ku aikata. Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, dama ba dan komai aka sa muku limami ya fito daga cikin ku ba sai dan shi ya cika sa muku sallar. Ya idan yayi ruku'u ku yi ruku'u, in yayi sujada ku yi sujada, in yayi sallama ku yi sallama. Idan yayi kuskure aka gaya muku, idan mata yake jagoranta ga yadda za su yi at-tasfiq, za su yi tafi, domin ba a da buƙatar murya su ta fita ba dan komai ba, ta iya yiwuwa muharramat ne a wajensa, don haka kai ya ji muryarsu. Sannan malamai suka ce akwai kuma matakai. Sallah a nan ne ya fi dacewa matan su ɓoye muryarsu. Amma sai malamai na abin da ya shafi usulul fiqh suka ce akwai wata ka'ida da ake kiranta ad-darurat tubihul mahdura. Sai zama da cewa malamin da zai koyar da matan namiji ne, wajibi ne ya koyar da su ɗayan biyu, ko dai ya koyar da su su ji in sun je gida su maimaita, ko ya koyar da su su ji su maimaita a gabansa saboda darura ta ilimi idan babu wanda za su iya koyar da wa'annan matan irin wannan karatu. In ku akwai su a haƙƙo ma shine matan su koyar da mata. Sannan yake cewa innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fa idza raka'a farka'u. An sa liman dan ya cika muku sallah, idan ya ruku'u kuma ku yi ruku'u. Wa idza sajada to kuma wa idza na'am fa idza salla jalisan, idan ya salla a zaune fa sallu julusan, kuma ku yi sallah a zaune ajma'in gabaki ɗayan ku. Don haka me ake buƙata? Shi sa za ka ga kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata cewa ana da buƙatar duk wanda ya zo zai bi sallah a jam'i, to idan ya faɗi a mataki na farko to gaba ɗaya sallan ma tashi ta faɗi. Me yasa? Duk yacce ka kai ba a so ka taho da gudu yayin da za ka shigo masallaci. Manzo Allah ya ce idza sami'tum al-iqama famashaw ila salati, da kun ji an tada iqama ko an kira sallah ku taho sallah. Wala tusri'u, kafi gaggawa, kafi sauri. Wa alaikum bis sakinati, na hore ku da nutsuwa, wal waqar da nutsuwa. Wa ma adaraktum fasallu, abin da kuka riska liman ya sallata saura da bai sallata ba ku jona ku sallace shi tare da shi. Wa ma fatakum fa atimmuhu, abin da ya wuce ku kuma tare da liman to sai ku cika shi. A wata ruwa ya ce faqadahu, sai ku rama shi. Malamai suka ce abin da ake nufi a nan, misali na kusa-kusa da za a buga ka gane abin da ya wuce ka cika shi shine ana sallah ta magariba sai ka samu raka'a guda biyu tare da liman saura ɗaya. A ƙa'ida wanda zai cika sallah to zai cika ta ne da raka'a ƙarshe a ɓoye, wanda ko zai rama zai cika ta ne a raka'a ƙarshe a bayyane. Kuma duka hadisan an tabbatar ingantattun hadisai ne, babu wanda yake da raunin da za a ce ba za a karɓa ba. Cewa wanda ya zo nan manzala yake cewa faqadahu, hadisin ya inganta, fa'atimmuhu shi ma hadisin ya inganta. Kaga kenan ba za ka ga mutum dan kai ka zo kana cika sallah a ɓoye ka dinga masa kallon jahili ba. To in kai haka kamar ka bayyana kanka a jahilin, wala Allah shi ya san duka, kai ma yanzu ya kamata a ce ka san duka. Idan ka zo kana sallar ko da isha'i ce ka samu guda biyu a bayyana tare da liman, to idan za ka yi amfani da ruwaya fa'atin muhu, Ku cika. To in ka tashi guda bin duka za ka kawo su ne a ɓoye, ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama. Idan kuma ramawa za ka yi, wacce ruwaya ka ɗauka, to duka raka'o'in guda biyu za ka kawo karatunsu ne a bayyane, ba a ɓoye ba. To shine ruwaya faqadahu, ramuwa kai yanzu kenan, domin me ka rasa? Ka rasa raka'o'i guda biyu da ake karatu a bayyane, kuma kana so ka ci ka rama raka'o'i guda biyu da ka rasa a bayyane, sai ka tashi ka kawo su a bayyane. A'a, na rasa raka'o'i guda biyu a yadda na kudura, ni na rasa raka'o'i ne guda biyu na ƙarshe, abinda na zo na riska shi na sallata, na samu guda biyu kuma na bar su a raka'o'i guda biyu na bayyane, da haka yanzu cikawa zan yi, sai in tashi in kawo raka'o'i guda biyu a ɓoye, in yi tahiya kuma in yi sallama. Wannan shine abin da ake buƙata. Ba kuma a buƙatar mu taho ya taho da gudu, ya zo yana ruku'u yana kabbara harama. Wani ma ita kaɗai zai yi, ka rasa ta ruku'un ce ko kabbara harama ɗin ce. Wanda aka ce kamar yadda muka faɗa a satin da ya gabata, sai ka tsaya cak, har ma in akwai ɗan numfashi ka ɗan yi busar da shi, sannan kai kabbara harama Allahu akbar, sannan sai ka tafi ruku'u. In ka samu liman a cikin halin ruku'u, to ka samu raka'a. Idan lokacin da kai kabbara harama liman ya dago, kai ma ka yi kabbara ka yi ruku'u, to ka sani ruku'un ka kai kaɗai ka yi shi, don haka baka samu wannan cikakkiyar raka'a ba. Idan uku ka samu, za ka cika ɗaya a mai huɗu, idan biyu ka samu, za ka cika biyu. Mu daina yadda muna yi wa kanmu almundahana bayan Allah ya ba mu garanti ta bakin manzon Allah cewa ko da zaman tahiya muka samu tare da liman, Allah zai samu a cikin alfarman waɗanda suka samu jami'i. Mun bambanta da wanda ya zo ya tsaya yana jira sai ya ga abin da ya ture ya buzu naɗi, liman ya idar ko bai idar ba, da sauran raka'a ko babu, sannan ya jona ya yi kabbara ya ci gaba da sallah. Saboda haka ya kamata a irin waɗannan kurakuran mu gyara. Allah Maɗaukakin sarki, abin da muka faɗa daidai Allah ka haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gane daidai tare da ambatar daidai da faɗarta da kuma aikata ta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.